Oh, mizanin so, mizanin so, oh, mizanin so, ma'auni ne, ma'auni ne, ma'auni ne, ma'aunin so yayya.
Wayyo Allah. Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Mizanin so.
Bai Allah lafiya? Me faru?
Kawai na sai zan gyara mayafi na sai waya ta ta faɗa.
Wai ki ta faɗa nan garin yaya?
Kawai ina gyara mayafi na sai waya.
Wannan wani irin sakaci ne cikin nan wurin? Ya gyara mu gyara.
Halin ki ki bare shi can baya, ki canja rayuwa ta 'yan ƙarya. Iyaye sun yi tarbiyya, ki dinga tuno da su suma. Mizanin so.
Wannan ba ta yanda za a yi wa ta faɗa. Daman na yi tunanin in taimaka miki ne, dole dai sai dai a je a samu masu gadi a yi musu magana. Ko dai su zo su yi wa masu ofis ko kuma shagon nan magana su buɗe su ɗauko miki wayarki. In ba haka ba kuma ki rasa.
Je ka kawai, babu komai, na haƙura ma da wuri.
Kin haƙura? Wayar taki kin haƙura da ita?
To ka ce ba sa nan, to ya zan yi? Na haƙura.
Daman taimaka miki zan yi, kin haƙura shi kenan. Dama taimako ne. Taimako ne.
Ko ni fa na auna shi da
Wannan abun fa duk yi wa kai ne. Mu dai yanzu fatan mu Ubangiji Allah ya ba yarinyar nan lafiya. Ta rabu da wannan al'amari gaba ɗaya a tare da ita. Sai dai mu sa addu'a a gaba, ba mu da sama da ita. Allah ya ba ta lafiya.
Usman, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci.
Amin. Ba damuwa mama, ba komai mama.
Tabbas. Manzon Allah ya yi gaskiya. Ya ce da wani zai ci gadon wani, da maƙocin ya ci gadon maƙocinsa.
Gaskiya ne.
Yanzu ban da ‘yan uwantaka na maƙotaka, wa za ka je ka taso a irin wannan lokacin in abu ya same ka? Allah, Allah na gode maka. Da ka ba mu maƙota masu fahimta, masu zumunci, Allah na gode maka. Tabbas da dukkan maƙota haka za su kasance. Da dukkan al'umma ba su tozarta a duniya ba.
Wato, ai mama, a wani ƙaulin, ai maƙoci yana nufin ‘yan uwantaka.
Haka ne.
Kuma mama mu gashi yanzu muna zama lafiya. Kuma in ba mu taimaki kanmu ba, wa za mu jira daga waje ya zo ya taimaka mana? Ai dole mu taimaka wa kanmu. Kar fa ki manta, ba fata nake ba, idan wani abu ya same mu a kowane irin lokaci, ku ne mutane na farko da za ku taimake mu kafin wani ko wasu su kawo mana ɗauki. Allah Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya. Ita kuma wannan yarinya Allah Ubangiji ya ba ta lafiya.
Amin, amin ya Allah, amin.
Kuma mama wannan lalura ce, ita kuma lalura tana kan kowa. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Yauwa, ni yanzu zan shiga gida Bashir. To shi kenan baba, mun na tafi, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ya za ka riƙe ni? Ba ka riƙe ni ba, ai ba sata ne ba. Wallahi ka ga na rantse da Rabbul Izzati a nan gurin. Nan ka ga nan cikin nan gurin nan ji nan yarinyar nan ta nuna min cewar wayar ta faɗi. Ka sake ni mana. Sata ne maka?
Wannan ai Me maraba wannan da sata?
Biyan bashi hauka ne? A to biyan bashi hauka ne?
Kaga.
Yanzu baka yadda da ni ba?
Ni ban yadda da kai.
Tsakanina da kai babu wannan aminci. Na rantse ma fa da Allah na ce ban ba kuɗin nan da su a nan cikin aljihuna nan inda ka riƙe a ran kuɗin nan.
Ni fa in dai akan kuɗi ne ko da waye zan iya buga, saboda haka ka bani haƙƙi. Akan me? Wannan wani irin abu ne?
Ko ni wace irin masifa ce wannan?
Masifa kai ka ganta, tun da gashi ni kana nema ka ɗora mun masifa.
Ni kaina wannan kuɗin wallahi ba na bane a cikin ma rantsuwa gaba ɗaya.
Ni bai shafa.
Akwai kuɗin cefane na a ciki. Nan ƴan uwana da nake maƙota tare da su duka da kuɗin su a ciki. Na zo ni yanzu ban san yadda za a ɗora cefane a gidana ba.
Wannan kai ya shafa, kawai ka bani haƙƙina, ba zai yiwu ba.
Wow, haba da Allah. Kullum gidan nan a ce miya babu, ko ɗan kashin miya ko ɗan kifi babu, daga ruwa sai magi, sai ka ce gidan kasu. Wannan sai nama, wannan Hollandia, wannan Yel and Z. Ina cin nama ina korawa da mai sanyi. Wannan kuma in dai siyan yogurt.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Kulu? Kulu?
Na'am.
Lafiya na shigo gida kin faɗa cikin ɗaki a guje?
To ni kuma me na yi?
Ai kin fi kowa sanin me kika aikata.
Halin ki ki bare shi can.
Me wannan shi a hannun naki?
Babu komai.
Ba komai? To kuli tuwo ne a idona ko kuma ni ba na gani da zaki ce min ba komai?
Kawai ba za a bar mutum ya huta ba, haba da Allah. Ni kuɗi ne a hannu.
To Kulu, wannan maƙudan kuɗi ina kika same su? Ni dai na san baki aikin fari balle na baki. Jiya kin tambaye ni kuɗi a gidan nan, na ce miki bani da su, ban baki ba. Kuma ya zan ganki da wannan kamulallun manyan kuɗi ki ce min ki kama wata magana ta daban. Oh, wato Kulu, halin naki kika je kika aikata kenan. Ke shi kenan babu a al'amuran ki, ke babu kara, duk inda kika je kika gani sai kin nuna ɗan hali. Haba Kulu. Ya kamata ki canja wannan ɗabi'un naki.
Halin ki ki bare shi can baya. Ki rayuwa ta 'yan
Ba ni sunan kuɗi. Ki bani na ce kuɗi.
Iyaye sun yi tarbiyya, ki dinga tuno da
Ana miki magana kina zazzaro idanuwa kamar kashin jaki a ruwa.
Haba da Allah. Kawai na gama lissafi na ka zo ka wargaza min lissafi. Ni wallahi abun da ake mun a gidan nan ba a kyauta min. Kai ba za ka ban ba, idan na nemo kuma ka ƙwace min.
Wato yanzu Kulu a haka ke kina da abin faɗe ma a haka. Subhanallah. Kulu. La haula wala quwwata. Wato Kulu, sai dai in miki addu'a Allah ya Ubangiji ya shirye ki shirin addinin musulunci, amma akwai gyara a lamarinki. Bari in duba.
Ka san ba ka da kuɗin ka zo ka ɗauka mun kaya?
Ayya, wanda kuɗi na ce maka ka Gaba cikin nan, nan ka gaba nan, nan yarinyar nan kuɗin ta ce da ya taimakon waya.
To ina kuɗin yake? Ni ban yadda ba kawai. Dama haka kuke yan wankan nan. Sai ku zo ku kalallame mutum cikin ko sisi babu, ku ɗebo wa mutane kaya. Ni kawai ka bani.
Tunda baka yarda da ni ba.
Ban yadda ba.
Tunda baka yarda da ni ba, ba a jikina ai ba za a rasa abin da zai daidai da kuɗin ka ba. Ko takalmina, ko lens gashi 5,000 ne, ko hula duba ka ɗauka. Tunda tsakanina da kai dai babu aminci dai babu amana.
Babu. In dai akan kuɗi ne, ni da kowa ma ba.
To ɗauki abin da gashi.
Ba abin kawai ni ka bani haƙƙina.
Ɗau abin da To ina na ganshi? Ina na ganshi? Ina na ganshi?
Da ba ka da kuɗin ka zo ka ɗauko mun kaya. Ba ka da kuɗin ka taɓa mun kaya.
Tunda dai baka yarda da ni ba shi ke. Ai ba ɓarawo bane ni ko?
Ni na sani ne a baki.
Ina ga ya kamata fa mu kai Rukayya asibiti a sake duba ta, domin kin san fara ban ta ga likita an kwana biyu.
Haka ne, ni ma tunanin da nake kenan kafin ka shigo.
Domin kin san in aka kai ta asibiti ta ga likitan nan ta kan kwana biyu ba ta sake yi ba. Sai dai
Bashir, ya na ga kayi shiru.
Mama, ina so a kai Rukayya asibiti, to amma kuma babu kuɗi a jikina. Wallahi yadda na fita haka na dawo. Ko kwandala babu a jikina.
Ba komai Bashir, mu shiga da ita daga ciki. Ina da wa'yansu 'yan kuɗi sai in.
Ok, to mu shiga da ita.
Ma'aunin soyayya.
Ina ka shiga ne kwana biyu na yi ta neman ka jiya a cikin unguwa na shiga ba kana.
Ba sai na ma dogon bayani ba, ka dai san yadda garin nan yake. Ba sai na maka dogon jawabi, wallahi jiya da ƙyar abokina, da ƙyar na samu na kai sanwa baki. Sau biyu ina zuwa gida neman ka ba faɗa maka ba.
Eh to, gaskiya dai jiya ba muna gida ba. Ka san matsalar ne idan na samu soja hayan nan, tunda ba kullum ake samu ba, to idan na samu aka bani sai in fita aiki ba zama. Ka ɗan samu dai ka harhaɗa abin da za ka haɗa kafin dai a ce ka kawo. Kuma kai Kamal, na yi na yi da kai ka ɗan samu ko sojan hayan nan ne kai ma ka kama. Wallahi zaman hakan nan babu daɗi.
Gaskiya ne, wannan kuma dai tun yanzu ka san me yake tafe da ni. Wallahi abokina, yanda na ga daren jiya haka na ga yinin yau. Wallahi ko ruwan tuwo ban samu na sa a ciki. Ni ba wajen wanda sai zan ka dai san yanda garin ne, ba sai na ma dogon jawabi ba.
To Kamal, zama da yunwa ai dole, mutumin da ba shi da sana'a ya za ya riƙa cin abinci sau uku a rana? Ka je ka ɗan samu abin yi, ka ɗan samu ƴar sana'a nan ka yi, ka ƙi ka yi. Kamal, yaya rayuwa za ta yi da haka?
Ma'auni ne, ma'auni ne, ma'aunin so.
To kaga dai yanayin aikin namu yanzu gaba ɗaya abubuwa sai a hankali. Wallahi ko balance ban kai ba. Yanzu ga 50, sai kai haƙuri dan Allah a lallaɓa. Ka je ka samu hajiya ta bakin Rahama tana nan, shafa na san tana nan bata ma fara wanke kwanuka ba. Samu a zuba ma shinkafa da waken nan na 50, ka ɗan samu ka ɗan zuba. Ba matsala.
Sai mun yi kaji.
Ba matsala.
Mizanin so.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Yanzu da bawan Allah nan zai tafi ya saci biredi ko na 60 ne, wallahi sai dai ka ji an ce ya kwana a sal ko kuma fusatattun matasa sun kama shi da duka, ƙarshe a ƙona shi da ransa. Amma masu kuɗi suna nan, suna nan, mutum ya saci biliyoyin nerori ya je ya kwanta a ɗaki kawai dai ka ji gobe mai naɗin sarauta, sarewa na tashi ana bin bayansa da jiniya kamar ba za a mutu ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Ka duba kayan kuɗin ka ga gaskiya.
Ai ni nan ba abin da zan iya eto. Ga dai hula nan, gara gara ma hular zan iya karɓar.
To ga ta, ga ta, ga ta, ga ta.
Na rage.
Sake ni, a sake ni.
Na rage.
A sake ni.
Kuma duk da haka ne sai na ma Allah ya saka ni.
Allah ya san me kuma.
Wannan hular za ta sai kayan da ka ɗebo mun.
To ka san nawa ce wannan?
Nawa take?
Naira 30,000 ake sayar da wannan hula. Eh.
Ni dai ka je, Allah ya isa. Kuma za ka kuma kawo.
Halin ki ki bare shi can baya.
Wannan wace
Ki canja rayuwa ta
Yan kuɗin hulan ma da nake ɗan cilin da ɗan wasu abubuwa da ake rage zafi ya karɓe ɗan masifa. Saboda mu hanyar ba.
Na rantse ba za ta sau ba bindiga a cikin ruwa. Ni Habib zai kunce wa zani a kasuwa, to dududu kwana nawa a cikin gida.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba.
Damuwa ta ita ce, ka riga ka shagwaba zuciyata da nuna kulawarka a gare ni.
Ah, au. Ai ni na sani, wallahi na sani, dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki.
Yanzu haka daga wajen Faruk ne, kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen.
Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani.
Kasan duk wanda ya haɗe gashi dole zai amsa.
Zarge. Za mu fara saka muku wannan shiri na Zarge a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.